A jama'a, barkanmu da sake dawowa a cikin darasinmu na tara a da cikin darasinmu na YouTube Creators. A yanzu abin da ya kamata a yi bayani a kai shine, za a yi bayani ne akan yadda ake saita channel about. Wato idan aka ce channel about, menene channel about? Yanzu bari in nuna muku abin da ake nufi da channel about. Idan ka shiga cikin YouTube naka kamar haka, misali bari in nemo wani channel haka, ga channel ɗinmu na Hausa Internet Technology. Bara mu buɗe shi a nuna muku menene channel about. In ka zo daga daidai wannan guraren, ga home, ga videos, ga short video, ga playlist. In ka ƙara jawowa, in ka zo daga daidai nan, ga inda aka sa about, ga shi nan haka, to shi za ka taɓa, za ka ga ga description naka ya hau, ga kuma wasu link daga daidai ƙasa ɗin nan hakan nan. Wayannan links ɗin nan, to wayannan links ɗin ta ya za ka yi ka saita su kai ma ka sa wa channel ɗinka da ka buɗe ta? Ga Facebook page, kana taɓawa direct zai tafi da kai Facebook page na wannan a Hausa Internet Technology. Ga Telegram channel, ga WhatsApp group, ga WhatsApp chat. To ta ya za a yi ka saita wayannan links ɗin kai ma a jikin channel naka? To yanzu shine abin da za mu nuna a cikin bidiyon mu na gaba. Yanzu bara mu koma cikin YouTube Studio. Ta cikin YouTube Studio ake nuna wayannan abubuwa ɗin kamar yadda kuka gani. Za ka yo back ne kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani, za ka ɗan yi back ne. Bara mu dawo daga farkon shi yadda kowa zai fi fahimta. Bara mu dawo daga farko, sai ka ƙara yin back. In ka ga dama za ka iya taɓa daidai nan inda aka sa home ɗin nan, kawai ka fito gabaki ɗaya ma. Mu ɗauko abin tun daga farkon shi yadda kowa zai fi fahimta. Sai ka sa youtube.com kamar yadda ake shiga cikin YouTube Studio ɗin nan. Da ka sa youtube.com ɗinka, ga shi nan a sama kamar yadda kuke gani. Da ka sa youtube.com ɗinka, amma ka tabbatar browser ka tana desktop site ne, wato daidai in ka taɓa ‘yan ɗigo-ɗigon nan kamar yadda kuke gani, za ta buɗe ma inda za ka maida ta desktop site. In ka jawo daga ƙasan nan, za ka ga inda aka sa ma desktop site, kun gani. Yanzu ni already gashi na yi ticking, tana kan desktop site ne. To shikenan, idan already browser ka tana desktop site, shikenan, sai ka ƙyale ta. Sai ka zo daga daidai nan sama inda aka sa ɗan alamun logo na channel ɗinka, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, domin zuwa a je a yi wannan aiki ɗin. Sai ka duba daga farko ga inda aka ce ma your channel, to shi za ka taɓa. Idan ka taɓa wannan your channel ɗin, sai ka ɗan bashi lokaci ya gama yin searching. To yanzu already kun ga shigo da mu cikin channel ɗinmu ta cikin YouTube Studio ɗin nan. Ga shi, sai ka zo daga daidai sama inda aka ce customize channel ɗin nan, shi ma sai ka taɓa shi domin yin wannan aiki. Idan ka taɓa customize channel kamar yadda kuke gani, idan ka taɓa shi sai ka ɗan bashi lokaci ya gama yin searching kamar yadda kuke gani. Ga shi yana ɗan tafiya yana yin searching ne. Yawwa, to yanzu already da ya gama yin searching, sai ka zo daga daidai nan gurin, ga wasu ‘yan rubutu da shafuka guda uku, ga layout ɗin nan, ga branding, ga basic information. Duk wayannan gurare ne da ake saita abubuwa masu muhimmanci. Sai ka taɓa wannan basic information ɗin nan kamar yadda kuke ganin shi nan. Sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa basic information, to yanzu a nan ne za mu yi aikin mu kamar yadda kuke gani. Ga nan sunan channel ɗinmu Gwaji Example, handle namu ga shi nan, ga description namu da muka sa a channel ɗinmu. Sai kuma sai wannan gurin ga inda aka ce add language ɗin nan, ga shi channel URL ɗin nan, shi ma in ka ga dama za ka iya taɓawa domin ka yi adding na URL na channel ɗinka. Sannan sai nan kuma links ɗin nan, yanzu a kansu za mu yi magana, a kansu za mu yi bayani. Wayannan links ɗin ga shi nan. Domin ɗora wayannan links da na gwada muku na cikin YouTube channel ɗin, na cikin channel about, sai ka taɓa wannan add link ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi kamar hakan nan, sai ka ɗan abun nan, bara mu ɗan yi back, yayi zooming da yawa. Kamar yadda kuke gani, da ka taɓa shi, yanzu ga shi nan a nan abin da muka taɓa add link ɗin nan, kun gan shi nan, gashi kamar hakan nan. Zai baka dama ya ce link title required, sai nan kuma URL Required, wato nan sunan link ɗin naka. In WhatsApp link ne, sai ka sa WhatsApp. Nan kuma sai ka kwafo link na WhatsApp ɗin naka, sai ka saka shi a nan wajen. To yanzu ya za a yi mutum ya samu WhatsApp link ma tukunna? Yanzu abu da za a nuna yadda ake samo WhatsApp link. Yanzu misali, bari in je, bari mu ɗan yi minimizing in gwada muku yadda ake samo WhatsApp link. Misali, ita wannan browser, tunda muna aiki da ita, ba zan abun nan nata, bari mu shiga ta Opera mu nemo WhatsApp link ta cikin Opera kamar yadda kuke gani. Yadda za ka samo WhatsApp link naka idan na chatting ne kenan, WhatsApp link na chatting, ba na group ba. Misali yanzu yadda za ka nemo WhatsApp link na chatting, da ka rubuta, misali za ka zo gurin da ake searching, sai ka rubuta WhatsApp link creator. Misali ka rubuta WhatsApp link, yawwa, WhatsApp link creator WhatsApp. Okay, ka rubuta WhatsApp link creator. Da ka rubuta shi kamar haka a WhatsApp link creator, gashi nan daga saman nan ma kun gani Google, sai ka taɓa shi. Ga wanda yake kuma for free, WhatsApp link creator for free, shi ma duka kowanne ma dai free ne kawai, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Gashin nan create personal bio link free custom, gashi customization, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, za ka ɗan ba shi lokaci ya gama yin searching. Ok, to kamar yadda kuke gani, gashi domin ƙirƙiran WhatsApp link naka, sai ce ma start for free, gashin nan kamar yadda kuke gani. To yanzu bara mu taɓa start for free ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi kamar hakan nan. Ok, da ke abun kala kala ne, wannan na ga zai ɗan bamu wahala sosai, bara mu ɗan yi back kawai, mu ɗauko wanda zai fi sauƙi kawai. Bara mu ɗan yi back mu ɗauki wanda zai fi sauƙi. Ga wannan create WhatsApp link wa link, shi bara mu shiga cikinsa mu gani. Bara mu shiga cikin wannan. Yawwa, to wannan ma zai fi sauƙi kamar yadda kuke gani. Gashin nan kamar yadda kuke gani, wannan da shi za mu yi amfani domin ƙirƙiran WhatsApp link. Gashin nan ya ce ma "What will you like to do?" Gashin nan create a free WhatsApp link, sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani na farko ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, da ka taɓa shi za ka ɗan ba shi lokaci ya ɗan gama yin searching. Yawwa, yanzu gashi yana ɗan tafiya, yana yin searching ne. Ok. Ok, sai ka zo daga daidai ƙasa ɗin nan haka, idan ya gama yin searching ya gama wucewa, gashi ya ce ma "Create your free link here." Wato a nan gurin nan za ka shiga ka zaɓo code ɗin ƙasar ka, nan kuma sai ka sa number wayanka. Kamar yadda kuke gani, bara mu yi abin a gurguje, sai mu zaɓo code ɗin ƙasar mu Najeriya misali, ya ma wuce ma. Ina yanzu nemo Najeriya a nan gurin ma aiki ne. Yanzu misali kawai dai mu ɗauka ko wannan ƙasar ma ita ce Najeriya misali, mu sa wannan +248 ɗin nan ma misali, mu ɗauka kawai kamar ita ce number mu na Najeriya. Sai ka sa number wayanka daga nan gurin haka. Kawai ka sa number wayanka normal, da ka jera number wayanka, sai ka zo daga ƙasa ɗin nan, ya ce custom message. Idan wato wannan custom message ɗin, wato abin da kake so da zarar mutum ya danna link ɗin, saƙon da zai fara tura maka, sai ka rubuta sallama. Da zarar mutum ya taɓa link ɗin, direct chatting zai tafi da shi mutum, direct chatting zai tafi da shi. Kawai sallama zai gani a cikin box nashi na message, kawai sai ya taɓa ya tura ma. To sai mu rubuta assalam kamar hakan nan. Shikenan. Sai ka zo nan gurin kuma, Ok, shikenan ma kawai sai ka taɓa wannan generate my WhatsApp link nan, preview ɗin nan kana so ka ga abun yadda yake ne. For example, misali yadda su baka misalin yadda abun yake, kawai ba sai mun tsaya wani preview ba, sai mu taɓa generate my WhatsApp link kamar yadda kuke gani. Ok, number wayar da muka sa ba daidai ba ce saboda ba ta gaske ba ne ba. To kawai dai normal ne ma. Kawai da ka taɓa wannan shikenan zai nuna maka generating, ka yi generating na WhatsApp link naka, zai nuna ma downloading ɗin shi za ka yi ko copy za ka yi. In ka ga dama ka yi downloading ko ka yi copy, sai ka je ka cikin wancan gurin ka sa shi. To ni yanzu already bari mu kwafo wani link ɗin kawai mu zo mu sa shi a wayannan guraren, ba sai mun tsaya shan wahala ba. Yanzu misali ga inda link ɗina suke. Misali bara mu kwafo wasu link ɗin kawai mu zo mu sa su, saboda abin bana so abin ya ja lokaci sosai ne. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani. Bara mu ga. Bara mu ga. Ok, kamar yadda kuke gani, bara mu kwafo link namu na channels ɗinmu da muke ɗora su a cikin channel namu. Yanzu mu ƙaddara wannan shine YouTube channel link namu. Ko da ke shi ba za a sa shi ba, sai dai a kwafo na wasu abubuwan tunda shi already akwai shi a kai. Bari mu samu na wasu abubuwa. Ga na blog namu kamar yadda kuke gani. Bari mu kwafo wannan blog ɗin, misali mu sa shi a matsayin website namu. Gashi na kwafe shi. Sai mu dawo cikin browser mu inda muke yin aikin mu. Yanzu misali ka ƙaddara wannan link ɗin website naka za ka sa, ba na WhatsApp ba, sai ka rubuta website naka. Ka sa shi website misali. Misali ka sa website. Sai ka zo nan gurin sai ka pasting na link ɗin da ka kwafo. Gashi kamar hakan nan. Da ka yi pasting nashi, gashi shikenan zai baka dama ka ƙara kwafo wani link ɗin kuma duk gashi add link ɗin again. Sai ka ƙara kwafowa. A haka haka sai ka ɗora link guda huɗu, iya guda huɗu ne adadin da suke bada dama a ɗora. Gashin nan kamar yadda kuke gani. In ka kwafo sai ka zo ka rubuta sunan, sai ka sa link ɗin a nan. In na WhatsApp ne ko na Facebook page ko ma na mene ne haka, duk sai ka yi ta kwafo su ka zo ka yi ta sakawa. Yanzu wannan shi tunda ba mu sa, bari mu goge shi. Bara mu goge shi kamar yadda kuke gani. Shikenan da ka saka ka gama jera link naka, sai ka zo daga daidai nan ƙasa ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ok, daga sama ne. Ok, kamar yadda kuke gani, ga yanda suka baka adadin link ɗin da zaka iya sawa. Gashi first five link, wato guda biyar ne adadin link ɗin da zaka iya sakawa kenan. Guda biyar ne adadin link ɗin da zaka iya saka su. To nan gurin kuma email, gashi email address, sun baka damar da zaka iya sa email address naka. Ko da ma misali an ga kana ɗora videos masu kyau, ko wani kamfani zai iya baka talle, ko kana ɗora abubuwan sayarwa ne, wani yana neman hanyar da zai contacting naka, to haka zai iya tura ma saƙo ta cikin Gmail address naka normal shikenan. Sai da ka gama sakawa sai ka zo ka taɓa publishing ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yanzu misali wannan Gmail address ɗin kawai ba ma sai mun sa Gmail address ba, kawai bara mu taɓa publishing ɗin nan kamar yadda kuke gani. Yanzu already shikenan mun riga mun ɗora wannan link ɗin. To bara mu koma cikin channel about namu na cikin wannan, ku ga yadda abin zai kasance. Bara ku ga yadda abin zai kasance yanzun nan. Bara ku gani yadda abin zai kasance. Bara mu tafi zuwa cikin channel namu ku ga yadda abin zai kasance. Yanzu already sai ka taho zuwa about naka, gashin nan kamar haka. Kun ga yanzu already gashi website namu ya riga ya hau, website link, kun gan shi nan. To haka za ka bi ka jera su irin da WhatsApp da Facebook da sauransu haka, duk irin su Telegram duk kana da shi, duk sai ka bi ka sassa. Ga description ɗin nan da muka sa shi ma already ya riga ya hau. Haka kuma Gmail address naka in ka sa shi ma duk za ka gan shi a nan, sun zo sun jere duka sun haɗu sun hau. To haka normal kenan. To wannan shine hanyar da ake bi a ɗora channel about. Sai kuma abu na gaba da yake mai muhimmanci wanda ya kamata mu yi bayani a kan shi. Kawai dai ban so YouTube, ban so bidiyon ya tsayi sosai, shi ma bara mu dakata a haka sai a bidiyo na gaba.